على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi shine cikakken tserarre, Allah ka tseratar da mu. Wanda kuma ya ɓata ba mai shiryar da shi, Allah ka kawar da mu daga layin ɓata. A idan jama'ar musulmi ba su manta ba, akwai khutubobi da muka ɗauko wanda muka yi musu take da alwaqtu baina hirsi salafi wa tafritil khalaf, wato lokaci tsakanin sakaci da 'yan baya suke yi da shi da kuma muhimmantar da hi da magabata suke yi. Satin da ya gabata ya kamata a ce mun kammala wannan series na khutubobi, Allah bai kaddara ba sakamakon bako da muka yi, baƙon sunna, baƙon musulunci, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allahu ya hafazuhu, Allah ya ƙara kare mana shi, ya ƙara kiyaye mana shi. To ya zo ya gabatar da hutuba, ya gabatar da lakcoci, ya koma. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, da shi da ɗalibansa, kuma Allah ya ƙarfafi da'awarsa da sulukin da yake kai. Lokaci ya ƙure, amma za mu taɓa abin da ya sawwaka idan ya yiwu mu kammala ta a yau, in bai yiwu ba kuma mu sake dawowa sati mai zuwa domin mu ci gaba. A waccan gaba mun tsaya a inda muke magana dangane da wato Maganganun magabata da ayyukan magabata dangane da abin da ya shafi yadda mutum zai bi ya kiyaye lokacinsa kar ya wasa da shi. Mun yi gaba ɗaya ne a wannan babin sai lokaci ya ƙure. Muna masu cewa abu na biyu shine tarbiyyatun nafsi ala uluwil himma, tarbiyyantar da rai a bisa wato mutum ya zama yana da uluwul himma, abinda malamai suke ce masa uluwul himma, wato himma maɗaukakiya, ya zama mutum ɗan adam yana da himma da ƙoƙari wajen ganin cewa ya yi abin da zai amfanar da shi, ya kuma yi abin da zai taimake shi. Malamai suka ce faman rabba nafsahu ala ta'alluqi bi mu'alil umur, duk mutumin da ya tarbiyyar da ransa da lokacinsa da ayyukansa a bisa al'amura masu ɗaukaka da daraja, da kuma nisantar da ransa daga abubuwan da suke na hayaniya, kana ahrasu ala iqtinami waqtihi, to zaka ga yana da kwaɗayi akan ya ribaci lokacin shi. Duk mutumin da ya tarbiyantar da kansa akan yin abin da ya kamata da barin abin da bai kamata ba, to zaka ga shi yafi kwaɗayin ya zai kiyaye lokacin shi. Duk wanda himmarsa ta ɗaukaku, to ba zai ainihin wato damu da wani abu koma bayan kula da lokaci ɗin ba. Abu na uku, malamai suka ce daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wajen ya kula da lokacin shi shine suhbatul ashkhas almuhafizina ala awqatihim, yin abota da mutanen da kasan ba sa wasa da lokaci. Duk wanda kaga dan kawai a zauna a yi hira ne, ko a zauna a yi taɗin banza, ko kuma a taɓa a ta yawo a gari kawai ba gaira babu dalili, ko kuma a nemi wasu kujeru ko wasu tabarmi a shimfiɗa, ko a nemi ƙofar wani shago ko teburin mai shayi, ko gurin da wasu za su zauna kawai in ban da gulma da zage-zage da ƙananan maganganu ba abin da suka iya, to ya zama irin waɗannan baka abota da su. Ya zama kana abota ne da mutanen da suke kula da lokaci a cikin abin da ya shafi addininsu ko rayuwarsu. Domin a cikin kula da rayuwa da kuma abota da irin waɗannan mutanen, akwai kula da rayuwarka da addininka, sannan kuma da neman yadda za ka inganta kuma ka gyara makomarka. Wani mawaƙi yake cewa, iza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda min ma'ar radi anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Yake cewa idan ka zama cikin mutane, to fasahib, ka yi abota da khiyarahum, wanda ya fi su daraja a ciki. Yace wala tashabil arda, kar ka yi abota da hallakakke, fatar dama arradi, kai ma sai ka hallaka tare da hallakakken. Yace anil mar'i la tas'al, in ka zo gari kar ka tambayi me halin mutum, wasal an qarinihi, tambayi suwaye abokan shi. Yace fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi, duk wani aboki to da abokinsa yake koyi. Kai ƙoƙari kaga cewa ka kula da lokacinka. Wa iyyaka summa iyyaka wa qutta'at tariqi ila Allah, ka kula da kanka wajen yin mu'amala da mutanen da ba su da aiki sai datse mutane daga alaka da Ubangiji. Al-Imam Ibn Hazm ko Ibn Al-Jawzi a cikin littafinsa At-Tabsira, shafi na 741, yake cewa a'udhu billahi min suhbatil Battali, ina roƙon Allah da ya tsare ni da abota da mutanen banza. Aboki da mutumin banza yana daga cikin abin da yake wargazawa mutum tsarin lokacin shi. Sannan daga ciki ma'arifatu halin salaf ma'al waqt, sanin halayen magabata yadda suke kula da lokacinsu, da karanta tarihinsu, da kula da ya suka yi rayuwarsu. Wannan yana taimakawa ɗan adam wajen ba zai wasa da lokacin shi ba. Ka ji daga cikin magabata wani zai zauna tun daga hudo sallar asuba har rana ta hudo yana cikin masallaci bai fita ba. Sai ka kwaɗaici zuwa ga wannan dan ka ibada, ka gode wa Allah, ka bauta wa Allah. Ka ji wani ya sauke Qur'ani a cikin wata 9 a rayuwar shi, daga shigarsa makarantar hadda wata 9 ya sauke Alƙur'ani.
Ka kwaɗaitu daga irin wannan halaye nasu kai amfani da lokacinka. Ka ji wani daga cikin magabata tsakanin lauma da lauma yana tasbihi masu yawa. Ka yi amfani da irin wannan wajen ka kula da lokacinka. Ka ji wani malami ya rubuta littattafai da aƙalla sun fi guda 1000 a rayuwar shi, bai ɓata lokacinsa a tambele ba. Wannan zai taimaka maka wajen hidima wa kanka ta addini da ta rayuwa. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, yake cewa ma nadimtu ala shay'in, ya ce ban taɓa yin nadama akan wani abu ba, nadamati ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yu'addid fihi amali, ko wa lam yujaddid fihi amali, ko wa lam yazdad fihi amali. Yace wallahi ban taɓa yin nadama sama da nadamar da na yi akan rana ba in ta fito ta faɗi. Yace na farko dai tukunna wannan ranar ta fito ta faɗi, kwanaki na sun ragu ni kuma ayyuka na ba su ƙaru ba. Yace duk ranar da ta zo ta fice har ta faɗi, ni ban ƙara aikin alheri ba, sannan kwanaki na sun ragu. Yace ban taɓa yin nadama a rayuwata na asara da na tafka irin wannan ranar ba, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Ya faɗa a wani guri ya ce inni la abghadhu rajula, wallahi nakan ji ina kyamar mutum, nakan ji haushin bawa, arahu farigan, wanda zan gan shi haka sa kai kai, la fi amri duniyahu wa la fi amri akhiratihi, shi baya aikin duniyarsa shi kuma baya na lahirarsa. Yace idan ka ga ina jin haushin mutum a duniya, to na gan shi ne kawai galala, shi ba a cikin aikin lahira ba wanda zai samu aljanna, shi ko ba a cikin ayyukan da za su gyara rayuwarsa ta duniya ba. Yace to wannan mutumin yana ban haushi a rayuwa, inji Ibnu Mas'ud, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Umar dan Abdul Aziz, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Hajjaj Ibnu Ambasata yake ba da labari, ya ce ijtama'a Banu Marwan, mutanen Banu Marwana suka yi taro suka haɗu, faƙalu he suka ce law dakhalna ala amiril mu'minina, ina ma mu shiga gurin Umar dan Abdul Aziz shugaban muminai, mu je mu kai masa hira da taɗi da wasa da dariya. Ka san shugabanni da san a zo a yi ta ba su labarbarin daɗi suna ta dariya. Fadakhalu, sai suka harhaɗu su da yawa, sai suka shiga gurin Amirul Mu'minin Umar dan Abdul Aziz. Fatakallama rajulun minhum famazaha, sai ɗaya daga cikin su yi wata magana ta dariya ta zolaya. Fa nazara ilaihi Umar, Umar dan Abdul Aziz sai ya kalle shi. Fa wasala lahu rajulu, sai mutumin ya ci gaba da maganarsa bil mizah, yana ta wasa da dariya. Faqala Umar dan Abdul Aziz sai ya kalle su sai ya ce alihaza ijtama'tum, dan wannan ne kuka zo kuka shigo nan kuka zo kuka taru a nan saboda ku zo ku dinga maganganun shirme da hayaniya, kuma ku dinga yin maganganun da za su gadar muku da fushi a gurin Allah da lalacewar zuciya. Ya ce to izajtama'atum, idan har kun taru ko za ku taru a gurina, to ni ga ka'idata, fa afidu fi kitabillahi, ku kwaranyi cikin littafin Allah, ai ta kawo ayoyi ana dirasarsu, ana faɗin fiƙihunsu da yadda malamai suka fassara su da a ma'anarsu da kuma me Allah ya hana mu a ciki ko me ya umarce mu. Umar dan Abdul Aziz ya ce wannan shine abin da ake a gabana idan an zo. Fa in ta'addaytum zalika, idan kun gama wannan, fa fi sunnati nabiyillahi, ku ruguntsumi cikin bincike akan sunnar Manzon Allah, a kawo maganar annabi, a yi magana a kanta, a yi dirasa a kanta. Ya ce fa in ta'addaitum zalika, idan kun gama wannan, fa alaikum bi mu'ani alhadith, to ku dinga bin ma'anonin hadisan, kalmomi masu wahala ya aka fassara su, me ma'anar hadisan. Yace to wannan shi ake a gabana, in ji Umar dan Abdul Aziz. Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, yake cewa alwaqtu kasayf, shi lokaci da kake ganin sa kamar takobi ne ga yawa jini na wuce. Yace idza lam taqta'ahu qata'aka, in kai baka yanke shi ba shi zai datse ka, billahi allazi. Yace fa badir anta faqata'ahu, dan haka yi gaggawa kai ka yanke shi kafin shi ya yanke ka, fi ta'atillahi, amma a cikin da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Yace ita ƙwarai idan baka shagaltar da ita da gaskiya ba, To billahi allazi la ilaha illa huwa, ita za ta shagaltar da kai da ƙarya. Idan baka shagaltar da ita akan aikin da zai sama maka da rahama gurin Allah ba, to ita za ta shagaltar da kai akan aikin da zai danna ka cikin azaba. Haka Imam Shafi'i ya faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya haɗa mu da shi a aljanna. Ya faɗi wannan a cikin Al-Uhud Al-Muhammadiyya, wanzur a Faslul Khitab, zaka samu wannan magana. An ɗauko wata magana daga wanda ake ce masa Taubata ibn al-Muallim, yake cewa wata rana ya kalli kansa, ya kalli kansa, sai ya ƙirga shekarunsa, fa idza hiya 60 illa ama, sai ya ga shekararsa 60 ba ƙwaya ɗaya. Fa hasabaha ayyaman, sai bi kwanakin shekarun nan ya dinga ƙirga su, kowace shekara ta zo da kwana 100 kaza da kwana kaza, sai ya ƙirga su. Sanda ya ƙirga kwanaki na shekaru 60 ba ɗaya, fa idza hiya 21,000 yawmin wa khamsimi'ati wa khamsimi'atin, sai ya samu yana da kwana ɗaiɗai, kwana 21,500. Fasaraka, sai ya kwarma ihu. Ya lissafa shekarunsa, ya ga shekarunsa 60. Ya ƙirga kwanakin da suke cikin shekarun, sai ya ga kwana 21,500. Sai ya danna ihu. Fasaraka faƙala, sai ya ce wailati, bala'i ya same ni jama'a, kai tona, kai tona. Ya ce yanzu kwana na 21,500, ya ce muƙaddara kowace rana a ce ina da zunubi ƙwaya ɗaya, ya ce to ina da zunubai guda 21,500. Ya ce yanzu idan na tafi gurin Allah a yau, me zan gaya wa Allah? Ya ce to kuma muƙaddara idan da a ce kowace rana ina da zunubai guda 10, idan kai goma goma sau 21,500, ya ce zunubi nawa za ka samu? Yana yin wannan ƙaƙaji, fasa iƙa magashiyan alaihi famata, kawai sai ya faɗi sumamme, kafin a yi rangaranga da shi zuwa asibiti ya mutu. Karanta wannan a cikin At-Tabsira na al-Imam Ibn al-Jawzi, ya kawo kissar a mujalladi na 1 shafi na 9, ya kawo kissar wannan bawan Allah Ibn al-Muallim. Kirga shekarunsa ya ga suna da shekara 60, ya ƙirga kwanakin ya ga yana da kwana 21,500. Ya kaddara ina a ce kullum yana da zunubi guda ɗaya, yana da zunubai guda 21,500. Wannan ta sa ya suma saboda bala'in da yake tunkara, yake tsammanin zai tunkara gabansa, abin nan gaba ga Allah, wannan ta jawo ajalin shi. Fudail ibn al-Iyad, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Shi kuwa kisarsa ta zo a cikin Addarul Akhirah. Yake faɗa yake cewa wani mutum, Fudail ɗin Iyad ya kalle shi ya ce kam umruka, shekara ka nawa? Sai ce 60 aman, shekara ta 60. Sai Fudail ɗin Iyad ya ce masa yanzu kai fa tsawon shekara 60 ɗin nan, tsawon shekara 60 ɗin nan tafiya kake gurin Allah, ya ce ya kamata kuma a ce ka isa. Ma'ana daga ranar da ka duro duniya to an fara ƙirga maka, ka fara kusantar lahira. Kullum duk awa duk minti kusantar lahira kake. Ya ce yanzu ka yi shekara 60 kana kusantar lahira, ya ce ya kamata a ce ka isa. Wannan mutumin sai yana jin wannan sai ya rushe da kuka. Ya ce ya Fudail, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Fudail ya ƙara ce masa kai ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ma'anarta kuwa? Ya ce na'am na sani. Ya ce me ma'anarta? Ya ce ma'anarta shine lalle mu daga gurin Allah muke, mu bayin Allah ne, mu mallakar Allah ne, bayin Allah, kuma gurinsa za mu koma. Sai ya ce to fa man Arafa annahu Abdul lillah, ya ce wanda duk ya san cewa shi bawan Allah ne, to fa alaihi, ya kamata a kansa an yi abu da Allah, ya bauta wa Allah, wa ya alama, ya kuma san cewa annahu mawqufun amama Allah, za a tsaye da shi a gaban Allah. Yace wa man Arafa, wanda kuma ya gano annahu mawqufun, lalle za a tsaye da shi gaban Allah, fala budda annahu mas'ulun, to ba makawa sai an tambaye shi. Yace wa man Arafa annahu mas'ulun, wanda ko ya san cewa lalle za a tambaye shi, fala budda an yu'idda lis-su'ali jawaban, dan haka ba makawa a sai ya nemi amsoshin tambayoyin da za a yi masa. Fudailu dan Iyad ya gaya masa wannan, yana rufe bakinsa wannan mutum sai ya ce wa Fudailu dan Iyad, ya ce famal hilatu, ina dabara, ina mafita, me ya kamata a yi? Ya ce to ka yi ƙoƙari kwanakinka da suka shaura Ka kusanci Allah da yawan ibada, ka nisanci ayyukan sabo, ka dinga yawan istighfari da tuba ga Allah, to da izinin Allah, Allah madaukakin sarki zai iya yafe maka. Fa bakar rajulu, wannan mutum sai rushe da kuka, ya ce ya Iyad, ya kai Iyad, malhila, mecece dabara bayan wannan? Yace fal istighfaru wat taubatu wal amalu salih, yawan tuba da yawan istighfari da ayyukan kirki. Qala Fudailu, sai Fudailu ya ce yasiratun, abu ne mai sauƙi, ma hiya bi rahmatillah, hiya rahmatullah alal nas. Idan Allah ya maka rahama da irin waɗannan abubuwa, abu ne mai sauƙi a gurinka, zaka iya aikata su. Yace kuma ka ji tsoron Allah cikin abin da ya saura na rayuwarka, sannan ka dage cikin abin da yake ya ainihin wato saura, ka yi abin da ya kamata ka yi na arziki. Wanda daga cikin mawaƙa yake cewa tasiru ilal ajali fi kulli lahazatin wa ayyamuna tutwa wa hunna marahilu. Yace wallahi duk wata lahaza, duk wani motsi da kai, wallahi lahira kake kusanta fa. Yace sannan kuma kwanakin mu nannaɗe su ake yi, kuma marhala marhala ce, mataki mataki, kana isowa mataki kaza ka gama, sai mataki kaza, da haka da haka har zuwa lahira. Dan haka wallahi ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi amfani da lokutan ku wajen ganin cewa kun bauta wa Allah sawu da kafa, kun yi abin da ya kamata, kar ku yi wasa da wannan lokaci naku, sai ya zamanto ya zama asara a gare mu da mu da ku baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Ɗan uwa, muna addu'a Allah ya zaunar da mu a wannan ƙasa lafiya. Allah ya kawo mana sauƙin fitintunu da bala'o'i da suke faruwa a wannan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa aljanna ce makomar mu. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wuta cin naman jikinmu. Akwai maganganu da suka taso a cikin 'yan kwanakin nan, wanda a maganganun sun tada ƙura a garin nan. Kuma waɗannan maganganu maganganu ne waɗanda suke dole ne kowa sai ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya yi adalci kafin ya fitar da duk abin da zai fitar a cikin bakin shi. Dalili kuwa shine a mutane idan sun ji magana sukan ɗauke ta su yayata ta wani lokaci a bisa sigar da aka yi ta, wani lokaci kuma ya saba wannan sigar. To duk abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa kana da masaniyar hakikanin me yake gudana kafin ka zo ka faɗi wani abu ko ka gaya wani wani abu. Abin da ke faruwa shine labarbaru ne suka zo su mabambanta akan cewa gwamnatin jihar Gombe ta yi ribokin ɗin wasu filaye har ma da wasu gidaje. Ta ƙwace wasu filaye har ma da wasu gidaje. To waɗannan maganganu sai ya zama wasu daga cikin jami'an gwamnati sun ce haka ne, wasu kuma daga cikin jami'an gwamnati suka ce ba haka ba ne ba. To sai zamanto an shiga ruɗani, mutane da yawa hankalinsu ya tahi dangane da wannan matsala. To alhamdulillah, a iya binciken da ni na yi personally, ni na yi bincike har ya kai matakin da na samu damar yin magana da shi kansa gwamna. Na yi magana da shi baki da baki. Abin da ya tabbatar mun daga ƙarshen tattaunawarmu da shi shine shi bai ƙwace filin kowa ba, kuma ba zai ƙwace filin kowa ba. Wannan shine abin da ni ya tabbatar mun. Kuma ya ce a gaya wa jama'a su kwantar da hankalinsu, shi ba zai ƙwace filin kowa ba. To yanzu kaga tunda wannan magana ce daga tushe, kuma shi na tabbata zai saurare ni, ya san mun yi haka da shi kuma ya faɗa min haka, haka ne ko ba haka ba? To yanzu abin da ya saura wa al'umma shine su zuba ido. Shin yadda gwamna ya faɗa cewa ba zai ƙwace filin kowa ba, haka maganar take? Wannan lokaci ne zai gaskata maganar ko kuma ya kore ta. Saboda haka mu kyautata mar zato, tunda ya ce ba zai ƙwace wa kowa fili ba, to mu ɗauka cewa hakan ne kuma mu yarda cewa hakan ne. Idan ya so, idan lokaci ya yi sai ya zamana kuma saɓanin haka ya zo, to a nan kuma sai mu dawo mu ce to me yasa gwamna ka ce ba za ka ƙwace filin mutane ba kuma ka zo ka ƙwace? Ni dai na san mun yi haka da shi kuma ya tabbatar min da haka. Ina fata ana fahimtar magana. A ƙarƙashin wannan akwai abubuwa guda uku. Na farko, su al'umma da su ji tsoron Allah. Duk abin da za ka je ka saya musamman na fili, akwai buƙatar kai taka tsantsan. Domin mun sani cewa ministries ɗin nan da yawa akwai corruption a cikinsu.
Akwai cin hanci da rashawa a cikin harkokin ministries. Duk wata ministry da zaka je a ƙasar nan ko a jihar nan, ba za ka rasa wasu matsaloli na abin nan cin hanci da rashawa ba. Amma mun sani the most corrupted ministry is Ministry of Land and Survey. Daga cikin ministirin da take da matsala wajen yin abin da bai kamata ba wajen saye da sayar da fili, akwai Ministry of Land, ma'aikatar gidaje da filaye da safayo da shauransu. To za ka samu wani filin akwai matsala dangane da wanda ya mallake shi, da wanda aka sayarwa, da wanda kaza, da wanda kaza. To a ƙarƙashin wannan idan aka bi aka bi, sai ka samu filin na wane ne, amma ga su wane da wane da wane ma an sayar musu, ko su wane da wane da wane ma suna da takardu. To shine shi gwamnan abin da ya ce yana so su yi certification ne, ma'ana a tabbatar da genuinity na filinka, naka ne, ba rigima tsakaninka da wane. Eh, to sannan ga tsarin da gwamnati take buƙata a gudanar da waɗannan gine-gine. Wannan shine abin da ya ce za a yi recertification, za a canza takardu, za a yi wasu abubuwa waɗanda ake ganin cewa za su haifar da alheri wa wanda shi kansa ya mallaki filin, amma ba maganar ƙwace filin wani. Wannan shine abin da ya tabbatar. To muna fata Allah ya sa yadda ya faɗa ɗin ya tabbata haka. Domin abin da zai baka mamaki kuma zai dame ka shine wani ya sayi fili, jama'a, tun Bauchi State ya mallaki filin nan. Wani ya mallaki filin nan shekaru 5, 10. Wani filin ya saye tun miliyan 1, yanzu miliyan 20 ake sai da fili a gurin. Haka ne ko ba haka ba? Wani filin na marayu ne, ko wani na magada ne, wani na 'yan kasuwa ne masu saya su sayar. Kuma gwamnati ta ɗauki takaddu ta bayar cewa ka zama mallakar wannan fili. Wani za ka samu yana da abin da ake kira grant ko kuma approval, ya je ya biya a state, yana jiran certificate. Wani ma ya mallaki certificate ɗin. To ko in har gwamnati, dan gwamnati ba ƙarya ba ce, idan gwamnatin can ne ta baka, da waccar da waccar da wannan, duka sunansu gwamnati. Haka ne ko ba haka ba? Bai kamata wata gwamnatin ta zo ta ƙwace haka ba siɗi babu saɗaɗa ba. Shi yasa ni da na ji maganar direct sai na tafi zuwa gare shi, na ce muna so mu san me yake faruwa. Ya ce shi ba ƙwace fili zai yi ba, ba ƙwace fili zai yi ba. Wannan shine abin da ya tabbatar mana. To muna fata Allah ya sa yadda ya faɗan nan ya zamanto haka, kuma kada Allah ya sa filin wani ya salwanci. Saboda haka jama'a, ku ji tsoron Allah, kar ku dinga yayata maganganun da ba haka suke ba. Kar kuma wani ya ruɗe ka cewa abin da aka yi kaza ne ko abin da aka yi kaza ne. Kuma akwai kwamiti da aka naɗa, aka yi setting, waɗanda su suke kula da waɗannan abubuwa. An naɗa su a ƙarƙashin jagoranci shi deputy governor. Da haka sai a je a bincika a ji menene ke faruwa na haƙiƙa. Amma dai ni ga abin da ya gaya mu, ni ga abin da ya gaya mu. Allah shine cikakkiyar shaida, Allah ya zama mana shaida a filin tashin alkiyama. Kuma iya abin da za mu iya yi, al'umma sun zo mana da kuka, sun zo mana da ƙorafi, sun zo mana da damuwa, hankalin jama'a ya tashi. To mu ma abin da muka samo kenan, cewa ba za a ɓata filin kowa ba. Amma kamar yadda na faɗa, lokaci ne zai yi halinsa. Muna jira mu gani idan har ya tabbata yadda aka faɗa, haka muke fata kuma haka muke so ya yiwu. Kada a zalunci wani, kada a cuci wani, kada a tauye haƙƙin wani, kada a ƙwace filin wani, haka muke fata. Amma idan abu ya canza daga yadda aka faɗa, to wannan kuma wani abu ne daban, nan kuma sai al'umma ta ƙara dawowa ta ga menene mafita a kayi. Amma dai a yanzu iya abin da mu muka samo kenan. Kuma ni wannan ba da kowa ne magana ba, dan an yi zama da malamai amma ni ba a gayyace ni ba, kuma ban san an yi zaman ba. An yi zama da malamai amma ni ba a gayyace ba, kuma ban san an yi zaman ba. Amma ni na yi magana da hi baki da baki, haka ya gaya mu. Jama'a, haka yayi? To wa kafa billahi shahida, Allah shi ne shaida. Allah ka zama mana shaida. Allah kuma ka kiyaye al'umma daga zalunci, karaminsa ko babbansa. Duk wanda ya san ya cuci wani ko zai cuci wani, wallahi ya jira, na rantse da Allah, Allah ba zai bar kowane ne ba. Kowaye kai ka zalunci wani, ka tauye haƙƙin wani, fili ka mallake shi, wani ya ƙwace maka ko ya ribokin maka ba tare da wani dalili ba, ba dalili, wallahi Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Saboda haka muna mar kyakkyawan zato cewa ba za a ƙwace filin kowa ba. Allah ya tabbatar da wannan labari, Allah ya sa ya zama haka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.